Wannan tauhidin da ake ce masa tauhidul uluhiyya, tauhidi ne ɗaya daga cikin nau'ukan tauhidi guda uku. Yarda da su baya nufin ka nuna Allah guda uku ne, a'a, Allahn guda ɗaya yana da siffofi wajen haƙƙin kaɗaita shi kala uku. Haƙƙi ne ka kaɗaita shi a ayyukansa, haƙƙi ne ka kaɗaita shi a ayyukan ka kai, sannan haƙƙi ne ka kaɗaita shi a sunayensa da siffofinsa. In kai haka ba ka raba Allah ba ne, a'a, ka kaɗaita Allah ne a dukkan ɓangarorin da ya kamata a kaɗaita shi. Ana kaɗaita Allah ne ta fuskar shi Allah waye shi, yaya sunansa yake, ka kaɗaita shi, ka ba shi suna mafi kyau sama da sunan da za ka ba wa kowa, sannan ka jingina masa siffofi mafi cika da kamala irin wadda babu mai su sai shi, kuma ka kaɗaita shi a cikin waɗannan siffofi ta hanyar tabbatar da laisa ka mithlihi shay, babu wani da zai zama tamkar da shi, amma ka tabbatar masa akwai siffofin, wa huwa sami'ul basir. Sannan ka yarda da cewa a cikin siffofinsa da sunayensa walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wani da za a iya cewa tamkar da Allah ko a kwatanta shi da shi a cikin siffofinsa ko a cikin sunayensa. Wannan shine kaɗaita Allah ta fuska na ɗaya. Fuska ta biyu ita ce ka kaɗaita Allah a cikin ayyukansa. Duk aikin da yake yi ka tabbatar shi kaɗai yake yi, ba mai halitta sai shi, ba mai kashewa sai shi. Kar ka yi tunanin akwai wanda zai iya kashewa in dai ba Allah ba ko kuma da yardar Allah akan kisan wani. Duk duniya da za su taru akan su ga bayan wane ba za su iya ba sai idan Allah ne ya ga daman a ga bayansa. Amma duk duniya ba su suka kawo wane ba kuma ba su za su iya kauda wane ba daga duniya. Wannan shine tauhidul rububiyya. Sannan yarda da cewa a duniya ba mai iya riƙe bawa ya zama yana da rai sai Allah, ta hanyar bashi abinci, bashi iskar da zai shaka, bashi ruwan sha, da bashi lafiya, da bashi dukkan abin da zai sa ya ji daɗin rayuwar duniya. Ba mai yin wannan sai Allah shi kaɗai. Kuma dukkan halittun Allah sun taru a kansa shi kaɗai, kuma babu wanda ya wakilta ya yi musu wannan sai shi kaɗai. Wannan shine tauhidin rububiyya. Wannan duka a ciki ba raba Allah ka yi ba, kana haɗe Allah ne wajen kaɗaita shi, amma ta dukkan fuskokin da ya kamata a kaɗaita shi. Sannan na uku shine ka kaɗaita wanda ke da irin wannan sunaye da siffofin da ba mai irin su, ka kaɗaita wannan mai ayyukan da ba mai aiki irin nasa kuma ba mai taya shi a cikin aikin, ka kaɗaita shi a cikin bauta shi kaɗai, kar ka haɗa shi da wani. Tun da bai yi tarayya da kowa a cikin kamalar siffofinsa da kyan sunayensa ba, bai yi tarayya da kowa a cikin ayyukansa ba, sai shi kaɗai yake yi ba mai taya shi, to kuma ka kaɗaita shi a cikin bauta, domin tun da ba wanda ya taya shi a cikin waɗannan, to kuma ba wanda za ka haɗa shi tare da shi a cikin bauta. Wannan na ƙarshen shi yake nuna ka gaskata rububiyar ko ka gaskata al'asma'u was sifat ta haƙiƙinsu, shine ka yi wa Allah wa ilahukum ilahun wahid. Wannan tauhidi da ake ce masa tauhidul uluhiyya yana da matsayi a cikin addinin musulunci sama da matsayin komi. Shine abu na farko a cikin addinin musulunci, kuma da shi ake shiga musulunci, da rashinsa ake fita a musulunci. Haka in ana magana akan tauhidul uluhiyya, to ana magana akan wannan aya ce wa ilahukum ilahun wahid. Shi ne yake tabbatar da ka yarda cewa ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah, kuma da gaske ne cewa Ubangiji abun bauta a wurinka guda ɗaya ne. Mabuɗin shiga musulunci shine ka faɗi wannan kalma la ilaha illallah. Shi yasa Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa. Cewa la ilaha illallah, al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce wannan ayar tana da matsala guda biyu. Matsala ta farko ita ce ashe abu na farko da ake faɗa a musulunci kuma wanda bai halatta a ɓoye ba shine kira zuwa ga tauhidi da kuma gaya wa mutane haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah. Ya ce kuma haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah shine nafiyun wa ithbat da kuma kufrun wa tauhid. Ka kore bauta da cancantarta ga kowa da komi, ka tabbatar da ita ga Allah shi kaɗai. Sannan kuma ka kafirce wa duk wani da aka ɗauka cewa Ya cancanta a bauta masa, kai ka kafurce masa, sai ka yi imani da Allah kaɗai. Shine ma'anan kafarna bikum da kuma wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Shine ma'anan faman yakfur bi taghuti wa yu'min billah. Baka taɓa yin imani sai kai kafirci. Kafircinka da kafirai da imaninka da imani, kafircinka da kafirci da imaninka da imani shike tabbatar da la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Wannan dalili yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wani almajirinsa al-Harith as-Sa'igh yake cewa na tambaye shi, nace da shi, idan mutum ya ce la ilaha illallah, yana faɗa shi kenan ya zama mumini? Ya ce to ai da shi aka fara gina imani, duk wani abin da ba shi ba a samansa aka gina. Don haka ginshikin imani shine wannan. Mutum yana ce la ilaha illallah, to ya ɗora wa kansa ginshikin imani, kuma akan wannan ne ake gina komi na addini, ta yadda idan babu shi to komi aka gina an gina ne akan banza. Domin duk aikin da mutum ya yi idan babu wannan ginshikin, to wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru. Duk wanda babu wannan, to duk abin da yayi kuma Allah ba zai karɓa ba. Sannan wannan dalili yasa al-Imam al-Aini a cikin sharhinsa na Sahih al-Bukhari, wajen hadisin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Mu'adh ibn Jabal da ya ce da shi, zan tura ka zuwa mutane Ahlul kitabi, kai ne malamin su, kai ne mai wa'azi, kuma kai ne shugaba. Yace amma idan ka je ka sani zaka je wurin mutane ne ba wai waɗanda ba su yarda da Allah ba ne, sun yi imani da Allah amma suna haɗa Allah da wani ne. Don haka falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ila an yuwahhidullah. Ka sani cewa farkon wa'azin da zaka yi musu, farkon kiran da zaka yi musu shine akan su kaɗaita Allah. Shi yasa mafi girman da'awa, mafi girman wa'azi, kuma abu na farko da ake gina kowane wa'azi a kai shine wa'azi akan tauhidi da kiran mutane akan su kaɗaita Allah. Domin in aka samu wannan, komi mai sauƙi ne. In kuma aka rasa wannan, to ko menene aka samu banza ne. Shine na farko da shi ake farawa, da shi za a fara a shiga musulunci, kuma da shi za a ƙare. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna.